Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allahu yau za mu kawo wasu hanyoyi wanda mutane ba su sani ba, wanda idan suna amfani da su yana haifar musu da wani abu a jikinsu, wanda suna yin hakan ne na sakamakon rashin sani. Wanda kuma a wannan bidiyo za mun yi shi ne domin mu faɗi irin matsalolin da suke kawo irin wannan matsala ɗin da kuma hanya da za a bi domin a kiyaye kai daga faruwan wannan abun ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu a yau za mu yi magana ne akan wasu ɗabi'u da mutane suke yi wanda suna yin su ne sakamakon rashin sani, wanda kuma yana haifar musu da wasu matsaloli a tare da su ba tare da sun san me ya haddasa ba. Akwai wani abu wanda ban san da Hausa ya ake kiran shi ba a jikin mutum, wanda wasu yana faruwa da su, amma da Turanci ana ce mar vitiligo. Vitiligo ake ce mar da Turanci. Wato mutum zai ga jikin shi ya yi wani gurin ya yi fari, kamar yadda muka nuna a hoto gashi nan. Zai ga wani gurin ya yi fari a jikin shi, misali ko a fuska ne, mutum ya ga ba wai wani ciwo ya ji ba ko ba wani taban wani abu ne ba, amma misali tsakanin fuskar shi nan da nan sai ya ga nan gurin ya yi wani fari ƙalƙal kamar irin farin haske haka. Misali ya yi fari nan ɓangaren, nan kuma gashi normal, ko kuma ya fito mara wani fari fatsi-fatsi a wani guri, ko a wuyan shi ne ko a wani guri ne a jikin shi, ba tare da ya san me yake kawo wannan matsala ɗin ba. To, ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo wannan matsala ɗin akwai, na san da yawan mu musamman Hausawa muna da wata ɗabi'a. Misali idan lokacin sanyi ne ko kuma ba lokacin sanyi ba ne ba, mutum sai ya samu kamar ruwa, mutum in ya samu ruwa sai ya ci gaba. Na san mu Hausawa muna da wata ɗabi'a na misali mutum idan yana so ya wanka musamman lokacin sanyi, sai ya ɗauki ruwa sai ya kai shi rana, wanda zai bar ruwan nan a rana har sai ya yi zafi da kanshi. Ma'ana mutum ya ajiye ruwa a rana, ruwa misali kowane irin ruwa in dai mai kyau ne wanda za a iya amfani da shi, sai mutum ya ɗauki wannan ruwan ya ajiye shi a rana. Idan mutum ya ajiye wannan ruwan a rana sai ya bar shi har sai ya yi zafi da kanshi ruwan, ma'ana wannan zafin ranan shi ne ya sa wannan ruwan ya yi zafi. So sai kuma mutum ya ɗauka ko ya alwala da shi ko kuma ya sha ko kuma ya yi wanka da shi. To idan mutum ya zama na wannan ɗabi'an shi ne, ma'ana wannan ruwan da ya kwana, ma'ana wannan ruwan da ya yi zafi a rana da kanshi, mutum ya ɗauka ya yi wanka da shi, ya yi amfani da shi, ko ya yi wanka da shi ko ya alwala da shi ko kuma ya sha. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya sauƙi wanda suke kawo wannan matsala ɗin ta vitiligo. Wato mutum ya ga wani guri a jikin shi yana yin fari, wani irin fari a jikin shi, wanda wannan za a iya cewa ba wai abu ne wanda yake na lafiya ba, abu ne wanda yake na larura ne ko kuma na cuta ne, wanda da yawa wasu suna fama da irin wannan ɗabi'an na ajiye ruwa a rana sai ya yi zafi da kanshi a zo a yi amfani da shi, ko da kuwa ruwan randa ne, ko da kuwa ruwan kowane irin ruwa ne, in dai a ajiye shi ko a me yake, kuma in dai za a ajiye shi a tsakar rana har wannan ranar ta sa ruwan nan ya yi zafi, to in dai ana amfani da shi yana ɗaya daga cikin hanya da yake kawo wannan matsala ɗin. Kun ga wannan, wasu da yawa ba su san wannan matsalolin ba ko kuma ba su san wannan hanyar da take kawo wannan matsalan ba, amma dai suna ganin irin wannan matsalolin a jikin wasu, duk da ɗaiɗaiku ne. To kaga kuma wasu da suke wasu su ma da wannan abin ya same su, yawanci gaskiya ba su san ga abin da ya kawo musu ba, kawai dai sun tashi sun ga jikinsu yana fama da irin wannan matsala ɗin. To insha Allahu in dai mutum ya kiyaye kanshi daga wannan matsala ɗin, ma'ana ya daina yawan ajiye ruwa a rana, dan da ka ajiye ruwa a rana ka ce sai yayi zafi za ka yi amfani da shi, gara a ce Dafa shi kai, ka haƙuri kai ka jure ka dafa wannan ruwan, ya zama ne ya koma daidai yanda za ka iya amfani da shi, sannan ka yi amfani da shi. So insha Allah in dai mutum yana kiyaye kanshi daga wannan, so zai ga ya samu kariya daga wannan matsala ɗin da muka nuna ta vitiligo. Wanda kuma insha Allah a bidiyo da za mu ɗora na gaba za mu faɗi irin hanyoyi, wasu abubuwan da suke kawo wannan matsala ɗin wanda ban faɗe su ba a wannan bidiyo ɗin, da kuma yanda mutum zai kare kanshi ba ta hanyar amfani da wannan ruwan da muka faɗa ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.